Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar nan da ta sahale masa ya ranto naira tiriliyan 1 da biliyan 668 da miliyan 417 har ma da motsi. Jaridar Premium Times ta ruwaito cewa shugaban ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2021. A cikin wata wasiƙa da shugaban ya aike wa Majalisar Dokokin ƙasar nan, ya ce bashin wani ɓangare ne na shirin yin rance da aka tsara tun a shekarar 2018 zuwa 2020. Ya kuma ƙara da cewa ciyo bashin ya zama wajibi domin cimma burin aiwatar da wasu ayyuka da za su amfani jama'ar ƙasar nan. Nan kuma Attorney General kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya gargaɗi alƙalan ƙasar nan da su mutunta dokokin shari'a da kotuna tare da gujewa mayar da shari'a abin ciniki ko wata haja da wanda ya fi kuɗi zai kwashe garaɓasa. Malami ya yi wannan gargaɗi ne a taron shekarar shari'a ta 2021 wacce aka gudanar a kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman akan harkokin yada labarai a ofishin babban lauyan tarayya ya fitar, Dr. Umar Jibrilu Gwandu. Malami ya ja hankalin alkalai akan tabbatar da adalci tare da kare martabar aikinsu wajen aiwatar da hukunci da kuma baiwa al'umma ƙwarin gwiwar aminta da ɓangaren shari'ar. 'Yan bindiga sun afka wa ɗaliban da ke zana jarabawa ta ajin ƙarshe a sakandare ta WAEC a ƙaramar hukumar Njaba ta jihar Imo. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun kai hari ne a daidai lokacin da ɗaliban ke shirin soma jarabawar, suka kuma kore su. Ɗaliban da malamansu sun tsere sakamakon harbe-harbe da 'yan bindigar suka riƙa yi. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa 'yan bindigar sun cinna wuta akan baburan ɗaliban da na malaman a harabar makarantar. Duk da cewa babu cikakkun bayanai akan jikkata ko mutuwa, wani hoton bidiyo da aka riƙa yadawa a shafukan sada zumunta ya nuna ɗalibai da malamai na gudun neman tsira da rayukansu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Imo, Mike Abatam, ya tabbatar da afkuwar wannan lamari. To dangane da wannan batu, ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta ce dokar zaman gida da ƙungiyar na mai fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB ta kakaba a ranakun Litinin da Talata tana ƙoƙarin kassara tattalin arziki da kuma ilimi a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ƙungiyar ta IPOB sun kuma kai farmaki a wata makarantar sakandare a Litinin ɗin nan akan wasu ɗalibai da suka bijirewa dokar suka fita domin rubuta jarabawar kammala babbar sakandare. To sai dai kuma babbar ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta ce wannan lamari na ƙoƙarin kassara yankin ta fannin tattalin arziki da kuma sha'anin ilimi. Wata sanarwa da sakataren ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo, Mazi Okechukwu Isiguzoro, ya fitar ta bayyana cewa wannan dokar ta saba al'adar 'yan kabilar Ibo da aka sani da fafutukar neman arziki da ilimi. Al'ummar jihar Katsina mazauna ƙananan hukumomi 13 da aka katsewa layukan sadarwar wayar salula sun yi kira ga gwamnati da ta ci gaba da hakan har sai an samu biyan buƙata. A ziyarar da tashar talabijin ta Channels ta kai a ƙananan hukumomin Jibiya da Kafur, mazauna yankin sun bayyana cewa haƙiƙa ana samun nasarori 100% a yaƙin da ake fafatawa da 'yan ta'addar.
Jibiya da Kurfi na daga cikin ƙananan hukumomi 13 da hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa NCC ta datsewa layukan wayoyin salula zuwa wani ɗan wa'adi. An yi haka ne da nufin yanke mu'amala tsakanin 'yan ta'adda da masu taimaka musu da bayanan sirri ko jigilar kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi zuwa dazukan da suke zaune. Bayan kwanaki 7 da ƙaddamar da wannan doka, mazauna yankin na Alasan barka da matakin, domin a cewar su hakan ya taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci a yankunan.
Wannan abubuwa da gwamnati ta yi na ɗauke hanyoyin sadarwa, wato network, gaskiya muna ganin tasirinsu da amfaninsa, saboda ya taimaka matuƙa kan daƙile shige da fice na 'yan ta'adda wanda suke addaba al'ummarmu.
Datse network da aka yi mu alheri ne, ba kamar mu nan ƙaramar hukumar Kurfi, saboda muna cikin wanda muke da wannan bandits ɗin nan. Kuma tsakani da Allah, amfanin da ya kawo mu ba ƙarami ba ne, saboda mun samu nasara ta kama ɓata garin nan da dama, an ci nasara. Ai ko kaga duk abin da aka samu nasara kan shi to bai da matsala.
Ƙananan hukumomin da dokar ta shafa sun haɗa da Bakori da Batsari da Ɗandume da Ɗan Musa da Dutsin Ma da Faskari da Funtuwa da Jibiya da Ƙanƙara da Kurfi da Malumfashi da Sabuwa da kuma Safana. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina kuma shugaban kwamitin da gwamnati ta kafa domin kiyaye dokar da gwamna Aminu Masari ya sa wa hannu kan daƙile ayyukan ta'addanci da sauran miyagun laifuka a jihar, CP Sanusi Buba, matakin na samar da ɗimbin nasarori. Ya kuma tabbatar da yunƙurin rundunar na ganin haƙa ta cimma ruwa ba tare da wata matsala ba.
Farin ciki da haɗin kai da jama'an jihar Katsina suka ba mu, kuma da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina musamman take yi na sharewa jama'an Katsina hawaye game da matsalolin da muke samu ga harkan ta'addancin nan da ya hadami mutane a jihar nan. Kuma ina son in tabbatar wa jama'a cewa da gwamnatin jiha da mu jami'an tsaro a shirye muke mu tabbatar cewa wannan sabon shiri da aka kawo na hana 'yan ta'adda kayan masarufi da sauransu da wayansu taimako da suke samu daga marasa kishin kasa, mun tabbatar wayannan hanin sun tabbata ba tare da an samu wani cikas ko ta ina ba, insha Allah.
Rundunar na kira ga al'ummar jihar Katsina da su ci gaba da bata haɗin kai tare da bayanan sirri akan 'yan ta'adda da masu taimaka musu domin kauda ayyukansu. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda bayanai da ke fitowa bayanai na cewa an kashe mutane 12 a yayin wani sabon hari da aka kai a karamar hukumar Zangon Kataf da ke kudancin jihar ta Kaduna. Jaridar The Nations ta ruwaito ƙungiyar jama'ar kudancin Kaduna ta Sukafu na cewa an kai harin ne a wani gari mai suna Ajiye Jim. Mai magana da yawun ƙungiyar, Luka Binniyat, ya ce an kai harin ne a yayin da ake tsaka da ruwan sama. A cewarsa, maharan sun kuma kashe ƙarin wani mutum guda a Atakosho mai nisan kilomita 3 daga inda aka kai hari na farko, abin da ke nufin mutum 13 kenan aka kashe. To yanzu muna jihar ta Kaduna, inda ake ci gaba da tada jijiyoyin wuya akan zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a farkon wannan wata a jihar ta Kaduna. Lamarin da yana faruwa ne bayan matakin da hukumar zaɓen jihar ta ɗauka na ayyana cewa zaɓen ƙananan hukumomi guda 4 a cikin 19 bai kammala ba. A yayin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke ikirarin cewa ita ce ta lashe akasarin kujerun ƙananan hukumomin da ta ce ana ƙoƙarin hana mata, jam'iyyar APC mai mulki a nata ɓangaren na cewa lamarin ba haka yake ba. To a nan ma jam'iyyar APC ta tsayar da ranar 2 ga watan Oktoba shekarar 2021 da muke ciki a matsayin ranar taronta na jihohi. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren kwamitin riko na jam'iyyar, Sanata John James Akpanudoedehe, ya fitar. Rahotanni na cewa bayan tarukan jihohin, jam'iyyar za ta kuma gudanar da tarukan shiyoyi, sa'an nan babban taronta na ƙasa ya biyo baya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ko UAE ta ayyana neman wasu 'yan Najeriya shida ruwa a jallo saboda zargin aikata ta'addanci. Kafar yada labarai ta ƙasar ta Al'arabiya ta ce wannan shawara ta zo ne cikin wani sabon tsarin haɗaɗɗiyar daular Larabawa na yaƙi da harkokin ta'addanci a ƙasar. Baya ga 'yan Najeriya, akwai kuma wasu 'yan daular Larabawa su huɗu da ake nema, da 'yan ƙasar Lebanon biyu, da Yamalawa takwas, da 'yan Siriya biyar. Akwai kuma wasu Iraniyawa biyar da 'yan Iraki biyu da mutum ɗaya ɗaya daga ƙasashen Afghanistan da India.
Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 387 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Litinin. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 114, sai kuma a jihar Rivers da aka samu mutum 91, sai babban birnin tarayya Abuja mai mutane 32. Ga dai yadda jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Litinin ya kasance. Lagos na da mutum 114, Rivers da 91, birnin Abuja na da 32, jihar Edo na da 31, jihar Delta tana da mutum 28, sai Kwara mai mutum 20, Bayelsa na da 18, Akwa Ibom da 15, Oyo na da mutane 10, Osun da 8, Gombe da 5, Plateau da ita ma da mutum 5, jihar Ekiti na da mutane 4, sai Ogun mai mutum 3, a yayin da Kano ke da mutum 2, ita kuma Kaduna da mutum 1 cal. A jimlance dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar nan ya kai mutum 199,538, sai dai mutum 188,427 sun warke. Akwai kuma wasu mutanen su 2,619 da suka mutu. A baya-bayan nan dai aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake lakabi da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Sai dai kafin sannan za ku ji cewa darajar naira na ci gaba da karyewa a kasuwar bayan fage idan aka kwatanta ta da dala Amurka. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan, ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85.
08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai ɗora, inda darajar naira ta kai wani sabon mataki na faɗuwa, inda ake canza dala guda akan naira 549 a kasuwar bayan fage a ranar Litinin. 'Yan kasuwar sun ce ana fama da ƙarancin dalar Amurka a kasuwar. Naira ta kai matakin ne sakamakon matakan da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka akan kasuwar masu canji a ƙasar nan. A ranar Juma'a an sayar da dala guda akan naira 545, a ranar Litinin kuma ta kai naira 549. Ana kuma sayar da dalar ne akan naira 412 a farashin gwamnati a ranar ta Litinin. Wani saƙon bogi da aka fitar ya janyo yamutsi ga masu hada-hadar kuɗin dijital na crypto mai suna Litecoin. Farashin dukkanin kuɗaɗen crypto sun yi tashin gwauron zabo bayan da labari ya bayyana cewa katafaren kamfanin nan na Amurka mai sayar da kayan masarufi, wato Walmart, zai fara karɓar kuɗaɗen crypto a madadin dala Amurka. Amma wasu 'yan jarida sun gano cewa saƙonnin imel da suka aika na neman ƙarin bayani na dawo musu, kuma jim kaɗan bayan haka sai kamfanin na Walmart ya tabbatar cewa saƙon ba daga gurinsa ya fito ba. Daga nan farashin Litecoin da ma na sauran kuɗaɗen crypto ɗin suka faɗi warwas a cikin ƙanƙanin lokaci kamar yadda suka tashi. To daga ƙetare kuma, rahotanni daga ƙasar Kamaru na cewa akalla sojojin ƙasar tara ne suka gamu da ajalinsu sakamakon hare-hare mabambanta da mayaƙan 'yan aware da ke neman ɓallewa domin kafa Jamhuriyar Ambazonia suka kaddamar a yankin arewa maso yammaci da ake amfani da Turancin Ingilishi. Kafofin yada labaran ƙasar Kamaru sun ruwaito cewa hare-haren farko da mayaƙan 'yan awaren suka kai wasu sansanonin soji uku a Nkambe da Noni da Indu a yankin arewa maso yamma a ranar Lahadi sun hallaka sojoji bakwai. A yayin da a ranar Asabar wani harin kwanton bauna ya halaka sojoji biyu a Chuwame, duk cikin yankin na arewa maso yamma da ake amfani da Turancin na Ingilishi. Zuwa yanzu dai rundunar sojin Kamaru bata ce uffan ba dangane da hare-haren na ƙarshen mako a yankin da ta ɗauki kusan shekaru 4 tana fafatawa da 'yan aware masu ɗauke da makamai waɗanda ke neman ɓallewa domin kafa ƙasar Ambazonia, wanda ya sanadiyar salwantar rayuka sama da na mutane 3,500, ciki kuwa da jami'an tsaro guda 1,000. Wakilin shugaba Biden a Koriya ta Arewa ya ce ƙofa a buɗe take domin tattaunawa, kwana guda bayan da ƙasar ta yi nasarar gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango. Sung Kim na magana ne a wani taro da aka yi a birnin Tokyo na ƙasar Japan tare da manyan jami'an gwamnatin Japan da kuma na Koriya ta Kudu. Mr. Kim ya ce yana son bayyanawa ƙarara cewa Amurka ba ta da niyyar tsaurarawa Koriya ta Arewa. Wakilai uku na tattaunawa akan hanyar da za su ƙarfafa wa Pyongyang gwiwa ta koma kan teburin sulhu. Ana kuma sa ran za su yi wa Arewa, wato Arewar, tayin kayan agaji a daidai lokacin da take fama da matsin tattalin arziki da na ƙarancin abinci. To daga fagen wasanni kuma, dan wasan tsakiya na Tottenham Dele Alli ya ce tsohon kociyansa Jose Mourinho ya cika mayar da hankali akan abokan hamayya a yayin shirye-shiryen tunkarar wasa. Ali Bai samu jituwa da Mourinho ba a lokacin da kocin ɗan ƙasar Portugal ke horar da Tottenham. Sai dai yanzu ɗan wasan ya zama mai murza leda a kulli yaumin a ƙarƙashin mai horaswa Nuno Espirito Santo. Ɗan wasan mai shekaru 25 ɗin ya kasance cikin 'yan wasan tsakiya da ake dama da su a tsakiyar filin Tottenham a wannan zamani na coach Nuno, kuma ya buga ilahirin wasannin gasar Premier Ingila na wannan kaka tun da aka fara. Ali ya shaida wa manema labarai cewa Mourinho yana da ɗabi'ar ɗaukar lokaci yana nazari akan abokan hamayya a maimakon ya mayar da hankali akan abin da ya dace a yi. A nan kuma sai ƙungiya ta tanadi sama da euro miliyan 100 kafin Borussia Dortmund ta bar mata dan wasanta mai shekaru 18 Jude Bellingham ya bar ƙungiyar bayan da Manchester City da kuma Liverpool ke son ɗaukar dan wasan, a cewar jaridar Bild. West Ham ita ma kamar Dortmund ta yi wa fitaccen dan ƙwallon ta farashi. The Hammers na neman fam miliyan 100 ga duk wanda ke son ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Ingila Declan Rice mai shekaru 22 daga ƙungiyar, a cewar jaridar Football ta birnin London. A nan kuma Chelsea na shirin baiwa ɗan wasanta mai shekara 22 Mason Mount sabuwar kwantiragi wadda zai karɓa albashin da zai kai fam 150,000 a duk mako, a cewar jaridar 90 Minutes. Ɗan ƙwallon Manchester United mai tsaron baya Axel Tuanzebe mai shekaru 23 wanda ke wasa a aro a Aston Villa na son komawa ƙungiyar gaba ɗaya, a cewar jaridar The Sun. Bayern Munich na duba hanyar da za ta siyo ɗan ƙwallon Chelsea ɗan ƙasar Jamus Timo Werner mai shekaru 25 daga Chelsea ɗin a watan Janairu, a cewar jaridar Football Insider. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.